Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. An kai Abba Kyari kotu tare da wasu mutane guda shida. Mutane biyu, saboda sharri da makirci na san sai an ga cewa an ga bayan Abba Kyari, suka ce su masu sai da ƙwaya ne tare da Abba Kyari. Sannan mutum huɗu kuma da Abba Kyari da 'yan uwansa 'yan sanda suka karyata abin da aka kai su a kai ƙara. Jama'a, tambayar guda ɗaya ne, banda Ali Kwara marigayi wanda yake mafarauci ne shi da yake da laƙani na shiga daji. Duk duniya a arewa mu taɓa samun wanda yake kawo mana ɓarawo ba, mararan da asirin ɓarawo da komai da muka musu ya ajiye muka banda Abba Kyari. Mun sani akwai wasa tsakanin Fulani da bare-bare, amma ba zai yiwu ba a ce Marwa kana shugaban NDLEA, ɗan arewa, ɗan Adamawa, kuma kana sabin ƙarƙashin Buhari, amma ka ba da dama a ci mutuncin Abba Kyari. Mu tabbatar ma a ce yana yi. Waye baya sata yin aikin gwamnati a Najeriya? Kowa ɓarawo ne. Marwa, ka yi gwamna ka gama, ka zo ka buɗe kamfanin jiragen sama Albarka Airline. Marwa, ka gama gwamna ba ka gina babanka gida a Swimming Pool Road, ka gina naka kusa da Rimi College. Rimi College na yi ni kaina. Marwa, gidanku kana da kare da ka siya wanda yake gadin babanka, karen raguna fa ake yanka masa. Komai da yake cikin gidan kusa da gidan layin Omokaci, babu abin da ban sani ba. Amma ba haka ake yi ba. Cewa ake ba a gagga nuna maki saboda sauran makiya suna kallon ka. Ƙiyayyar da ake ma gwamnatin Buhari ma sai yan uwanka ne sojoji suna da yawa. So kar ka ce wai bari ka tona Abba Kyari asiri ɗan sanda, kai kana soja. Dukan ku gaba ɗaya har kai hashi ɗin masu laifi ne. Tantance mai laifi a aikin gwamnati fa sai an je lahira. Hukuncin ƙarƙashin zambacin aminci yake a lahira, ba na ɓarawo ba yadda kake tsammani. So rufa masa asiri mun yadda, kuma kotun da aka kai shi kasancewa in ya ne alƙalin ba yadda za a yi ma Abba Kyari shari'a ta gaskiya. Abba Kyari musulmi ne, Abba Kyari ɗan arewa ne, Abba Kyari kaza ne, kuma ka ce zai yanke musu hukunci. Shi kuma Abba Kyari duk duniya inyamurai su suka fi kowa shahara akan 419. Tun early 90s na san yadda ake wanke kuɗi, printing na kuɗi. Za ka samu protecting folder, za ka samu mercury oil, za ka samu acting folder da sauransu. Haka chemical ne guda biyar. Sai kuma duplicated paper, ainihin takardar da take blank paper ɗin da za ka amfani da ita ta baka kuɗin da kake so, dala ko naira. Ɗin Shagamu na iya saboda ina da good photograph memory. Amma matsalar shine duk mai irin mai printing ɗin kuɗi baya zama a wuri ɗaya. Saboda haka na watsar da abin over 30 years. Amma suwa suke yi? Inyamurai ne suke yi. Mu ma kama su muka yi, suka ce mi haƙuri su koya mana, suka koya mana magani. Sai wani mutum guda ɗaya ɗan Zaria shi ke kai su wurin malamai gidan kata tashi. Ya ake aikin? Duk ɗan 419 yana haɗa hannu da sabon commissioner police da aka kawo Kaduna. Ina da wayan ɗan Kaduna kafo banka wayo. That is the only way. Shago Tumbuleke ne ke zama Adama Road. Nan ne ƙungiyar duniya, tsuliyar duniyar Kaduna. Sai kuma wurin bishiya ta magajin gari inda wannan yake mutumin nan yake da suna mai sai da atamfofi a kan Yoruba Road. Na manta sunansa daidai da wanda dealer ne na United Textile. Mahaifiyata ta sayar da abinci a staff canteen na United Textile. Saboda haka Maro, ba yanzu ba ne ya kamata ka nuna ɗan uwanka ɗan arewa hannu. Abinda mutanen arewa suke jin daɗin Abba Kyari guda ɗaya ne. So Alhaji Turji su sace ka su kai ka daji, kana cikin taraddadi da bala'i. Abba Kyari ya je dajin, abin da yake dajin duk tsafin da yake ciki ya daina aiki, ya ɗauko mutum ya dawo da shi gida. Baiwa ce Allah ya bashi, amma kuke neman sai kun karya shi. Duk wanda ka sani, duk mai kuɗin da yake Najeriya, in kuɗinsa ya wuce 1 billion, sauran kuɗaɗensa wallahi cuta ne a ciki. Dole yana da injin da yake printing ɗin kuɗi, dole ya san yadda zai yi wasu abubuwa. Kuma za a kawo shi, gwamnati za ta shigo shinkafa ko taki mota 1000 za a kawo arewa. Manyan masu kuɗin mu ake zuwa a sayar musu a Lagos a store ɗinsu, su canja buhu, su packaging. Haka fa ake yi har gobe a daina ba, kullum ana yi ba a daina ba. Sai dai in wannan mai kuɗin ya mutu kuma wani ya zo a yi da shi. Haka ake, baka kama su ba. Amma ka je kana kama ma'aikacin gwamnati domin mukamin da ake yake samu da alfarmar da yake samu ta yanke. Dan annan Muhammadu, jama'a, Buhari ya gane wannan abin to da ta kanmu ne. Kuma jama'a, kun karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, masifa ta riga ta kare. A ce Marwa shi zai kama babbare ba Fulatani ka babbare kuma ya ce a masa hukunci, kuma akan ba akan abin da muka sani ba. Ko duk gwamna yana zina.
Duk gwamna yana wasu abubuwan su, amma gaba ɗaya lullubewa ake yi saboda Allah shine mai sitaru, mai rufa mutane asiri, ya sitaru. Amma bai kamata kana buɗa ba. Ya muɗi ya dafi'u, jama'a ku dinga yin ta 840. Ya muɗi ya dafi'u, ya muɗi ya dafi'u. Addu'a ce da Malam Aminu Kano ya buɗa, duk alƙali ka dinga yin ta bayan la'asar. Allah ka ba mu samu, ka kare mu daga dukkan bala'i da masifa na mayagu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sunana Ibrahim Kaza dan Shagamu, sarkin yaƙin annabi Muhammadu. Allah ka tsare jinin mu, ka tsare mutuncin mu. Allah ka sa abu ta kanmu aikata alheri. Ga azumi yana zuwa, wasu ɓoye kayayyaki domin cutar da musulmi. Dan Allah, dan Annabi Muhammadu Rasulullahi, jama'a kar ku daina wannan abu, bai da kyau, wuta ce kuke ci. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.